Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rubutu ya yi a wayar shi kafin ya maida ya ajiye yana kallo na. Sorry, bari a kawo allura in yi miki sai ki sha magani. Ni wallahi ban san allura. Jiya ma ba sai da aka yi min wata ba. Bai tanka min ba sai ma sauka da yayi ya jawo dambun nama ya fara ci har da wani lumshe idanu. Muna nan zaman shiru, shi dai wayar shi yake ta latsawa yayin da ni kuma nake takure saboda juyawar da mara ta ke min har lokacin. Sallamar Salim ta sa duk muka kalli ƙofar, daga bakin ƙofa ya tsaya tare da miƙo mishi ledar. Kuka na saka ganin yana haɗa allura. Ni ba ma zafin allurar ke gabana ba. Wurin da zai min allurar nake tunani. Wani murmushin gefen baki ya yi kafin ya jawo ni jikin shi. Gaba ɗaya hijab ɗin jikina ya cukwikwiye ni. Sai ga shi ko motsin kirki na kasa, zama ya yi sannan ya ɗora ni saman cinyar shi. Ya ɗan kifa ni a ƙirjin shi. Sai dai kawai na ji shigar allurar don ko buɗe wajen ban ji ya yi ba. Wata shegiyar tsuwa na saki kafin kuka ya biyo baya. To ga shi nan mijin Fatima ya miki allura, kuma na san an jima kaɗan za ki kira mijin Fatima ki mai godiya tunda ya taimake ki. Ni tasarni da Allah raguwa kawai mai bakin kuka. Ji na kamar in ta jera mishi Allah ya isa lokacin, amma ba hali. Dan cikin ƙanƙanin lokaci na ji wata hajijiya na yawo da ni, kafin in ankare sai na ji na koma jikin shi. Kwantar da ni ya sannan ya kira Salim ya dawo suka ci gaba da hirarsu. Kamin Abba ya dawo, saboda suna so su gaya mishi abin da suka gani ko Allah zai sa shi ma akwai wani taimako ta ɓangaren shi. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Na ɗan shiga ruguntsumi ne bayan bari na nan. Ina fatan babu matsala. Kun ci abinci ko? Kowa kai a ƙasa amsawa suka yi, sosai suke jin nauyi da kunyar Abban. Eh Abba, babu matsala, mun ci abinci tun ɗazu. Dama muna jiran ka ne za mu wuce. To kuma akwai wata matsala ne shine muka tsaya jira dawowarka, cewar Salim. Ok, to ina ji, Allah ya sa lafiya. Amma dai bari in je na dawo tukunna don yunwa nake ji. Duk murmushi suka yi suna kuma sunkuyar da kai, mamakin halin shi suke, babu ruwan shi. Shigowa ne cikin falon da sallama, hannuna ɗauke da kayan abincin Abba. Sannu da zuwa ne mishi yayin da shi kuma yake tambaya ta ya jikin. Abba, na ji sauƙi, mijin ya Fati ya min allura kuma na sha magani. Duk da kallo suka fi ni, bayan na juya mamaki ne ya kama Abba jin sunan da na kira shi da shi, yayin da su kuma kunya ta kuma lulluɓe su. Kar ka damu, har da ƙuruciya a hankali za ta fahimci komai. Abba, daman ɗazun wajen zuwan mu nan ne. Farkon shigowa gari kawai muka ga Aisha cikin hali na hauka. Mun tsaya har ma dakta sai da ya tabbatar sai dai kafin wani lokaci muka neme ta muka rasa. To kuma sai muka ga tana nan lafiya lau. To gaskiya abin ya ɗaure mana kai gaskiya. Subhanallahi, ikon Allah, to ko kuma kun tabbata itan ce? Eh Abba, wallahi ba kama ce ba, itan ce muka gani. Kuma shi Ahmad ma har sai da ya kama hannunta, amma kuma ganin neman wayarka duk sai muka gabata nan. Ikon Allah, to Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba. Allah ya kare mana ita. Yanzu ina ga bai wuce sati 2 ba ta gama. Sai ka je ka fara shirin tarewarta, kar ka damu zan san abin yi. Kai dai ka je ka dage da addu'a. Salim, a dinga taya shi da addu'a, insha Allah komai zai warware. Ku tashi ku wuce, ban son tafiyar dare. Bari in yi mata magana sai ku yi sallama. Tsaye na gaban inda yake zaune ina kallon can wani waje daban, amma kuma ina jin yadda idanun shi ke yawo a kaina. Ƙanwata, haka za mu yi sallamar ba za ki bani wata zazzafar kulawa ba? Kin dai sai ni lafiyayyen namiji ne ko kuma ina da buƙatar kulawa ko? Turo bakina ne gaba ina hararar shi. Yau kawai na fara fahimta dakta bai da kunya. Amma idan baka san shi ba, ba za ka taɓa yin wannan tunanin a kan shi ba. Saboda kallon farko da za ka mishi za ka ce muskili ne wanda ko magana za ta yi masa wahala. Amma ni ga shi daga aure ya shiga tsakanin mu har ya mance da cewa ni ƙanwar matar shi ce. Yana gaya min abin da ya ga dama. Hararar shi ne tare da kau da kaina.
Zan kira ki anjima in ji ya jikin, idan kina buƙatar wani abu ki dinga gaya min don Allah. Tunda yanzu haƙƙina ne, kin ji ko? To kawai na ce tare da wucewa zan shige gida. Duk kallo suka bi ni da shi kafin Salim ya kira Sadiq, wanda dawowar shi daga Islamiyya kenan, ya bashi wasu ledoji. Ya ce ya kai cikin gida tare da bashi kuɗi wai su raba. Abbansu, lafiya kuwa tun da yaran nan suka tafi nake jin ka shiru? Lafiya ko? Ko akwai wata matsala ne? Ya san idan ya gaya mata sai hankalinta ya fi nashi tashi, don dama har yanzu yana lura da ita cewa a tsorace take da auren. Don ranar da Aisha ta fara ciwon mara har da kuka wai ko mutuwa za ta yi. Daga baya da ya yi mata dariya cewa ta yi, ka san an ce idan maciji ya sare ka to ko baƙar leda ka gani za ka ruga. Murmushi ya ƙaƙalo kafin ya ce tunanin yadda za mu tsara tarewar Aisha nake yi, kin san ta kusa gamawa. Ɗazu ma kan saitinta na shiga kasuwa. Wannan ai ba abin damuwa ba ne abbansu. Tunda komai muna da shi alhamdulillah. Ni inda ma za ka ji ta tawa da na ce kawai ba sai an yi taro ba. Kawai nan da sati 3 ya zo ya ɗauki matar shi. Ko kuma kai ka raka ta ko yayinta, tunda abin duk an zama ɗaya. Eh, ni ma na yi tunanin hakan. Don haka ki dai taya mu da addu'a, don na san ita Aisha ba ta da matsala. So insha Allahu ban jin ta. Zan yi waya da iyayen Ahmad ɗin, komai kenan sai in gaya miki. To babu damuwa, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Tsam ya tashi ya bar gidan don kuwa bai ga ta zama ba. Gaskiya ka yi sa'ar surukai wallahi. Sam ba su da matsala. Tabbas yanzu samun irin su zai yi wahala. Yana da fahimta sosai mutumin. Haka ne Salim, gaskiya alhamdulillah. Mamar ce dai da fari ta nuna ba ta so tun auren marigayiya. To kuma da yake ya fi ƙarfin gidan shi sai ta haƙura. Amma wannan ma an ce mata an ɗaura auren. Ana ce mata an ɗaura auren ta yanke jiki ta faɗi, sai da ta yi a asibiti sannan ta dawo hayyacinta. To dai ina ga dai ta haƙura tunda ka ga yadda ta karɓe mu yau, babu wata matsala. Kai, ai ta yi ƙoƙari dakta. Wallahi a mata ba kasafai za a samu waɗanda za su yi wannan abun ba tab, gaskiya ka ƙara riƙe su amana. Ahmad, ban da wauta. Insha Allahu zan kiyaye Salim. Amma fa wannan karan na ce a gaban mama zan zauna, na gaji da yin nesa da su.
Eh, hakan ma ya yi. Ka ga za su ɗebe ma juna kewa, amma fa abin da ya faru ya ban mamaki wallahi. Anya ba abin da ke kashe matanka jikinka yake bi ba kuwa? A jikinka yake ba kuwa? Kallon shi ya kafin ya ce ka fara tunanin da nake kenan. To wallahi ni ma nan tunanin da nake yi kenan wallahi. Na ji rasuwar Fatima fiye da yadda zan kwatanta maka. Tana so na sosai, ni ma har sai da na fara son ta. Ba ta fushi Salim. Wani irin haƙuri gare ta wallahi. Kar ka damu, komai lokaci ne Ahmad. Idan Allah ya kawo maka iyaka babu wanda ya isa ya hana, don haka mu ci gaba da gaya ma Allah. Wata ran sai labari. Bayan sati ɗaya. A jigace na shigo gidan tsabar yunwa da kuma gajiya, yau dai Allah ya nufa na gama lafiya. Ni da secondary school kuma sai dai a lahira idan ana yi insha Allah. Neman kware rigata nake yi a tsakar gida, mama ta hararo ni tana faɗin kul kika tuɓe a nan wallahi idan wani ya shigo fa da aurenki, tashi in kai miki ruwa sai ki watso. Wai duk jarabawar ce? Yau dai an gama sai hankali kuma ya kwanta ko? Mama, wallahi ba ma jarabawar ba ce. Kawai tsabar casun da muka yi ne yau. Daga yau fa shi kenan. Baki ta buɗe kafin ta ce Allah ya shirya Aisha. Allah ya shirya Aisha ta. Ga sani ga shagala, kin zama hawainiya mai rikiɗa. Allah ya shirya mana ke to. Shigewa ne cikin bayi don wani irin zafi nake ji tsabar ranar da na shawo. Sai da na ci na ƙoshi. Sannan na kishingiɗe don ni gaskiya ban yarda sallah ta kuɓuce min ba. Duk wuya. Niyyar barci nake na ji wayata tana ringing, dole na ɗauka, yayar Safiya ce ke min Allah sanya alkhairi, sannan ta ce in zo gobe za ta ban wani abu mai daɗi. Dariya kawai ne don na san yanzu haka ba wani abu ba ne, don in je ne kawai. Ina ajiyewa wani kiran na shigowa, kamar ba zan ɗauka ba sai kuma na ɗaga. Amincin Allah ya tabbata gare ki sarauniyar mata. Amaryar Dr. Ahmad ɗan lelen mama. Turo bakina ne gaba tare da hararar wayar sai ka ce shi ne a gurin. A yamutse na ce amin tare da kai, amma waye ɗan lelen ƙaton gardi da kai? Dariya ya saki kafin ya ce lallai yarinya kin ci abinci. Yaya kike? Ya su mama? Ko da yake ba ma sai na tambaye ki ba don duk mun yi waya da su ko da yamman nan. Ya jarabawar?
An gama lafiya ko? Alhamdulillah, komai ƙalau, na gode. Masha Allah, har kin yi wanka kin huta kenan. A'a, wankan kawai ne ban huta ba, ruwan wankan ne mama ta sa min ya cika zafi shine nake zufa har yanzu. Ni kuma iska nake so yanzun mai yawa. Gyara kwanciyar shi yayi yana mamakin surutun Aisha, sai dai tuni damuwar da yake ciki ta kau. Wannan karon wata irin zazzafar soyayya yake ji wadda bai taɓa jin kwatankwacin akan sauran matan da ya rasa ba. Aisha, tsabar shagwaɓa ta sa kika sa mama haɗa miki ruwan wanka? Ka ji ka, mamarka ko tawa? To ni nan har Abba haɗa min ruwan wanka yake yi idan ban da lafiya. Mama bata jima da daina cuɗa ni bata ma jima da daina cuɗa ni ba. Don haka babu ruwanka. Dariya yake sosai jin wautar Aishar, to wai a hakan ne za ta ci sunan jaruma alhalin bai ga komai ba cikin sai tsiwa da shirme. Lallai ashe akwai aiki gaban shi kenan. Amma Aisha, idan aka kawo ki nan wa zai dinga haɗa miki ruwan wanka? Ga ka? Ai dole kai za ka na haɗa min tunda kai ne ka auro ni kuma ka ce ka ji ka gani. Dole ka jure. Yawwa, don Allah za ka bar ni in yi karatu sosai? Wallahi ni ma likita nake so in zama. Aisha, ba karatunki ba ne. Matsalar tunanina shine ko za ki yi tsawon zama da ni? Kin ga dai yadda abubuwa ke kasancewa ko? Kana tunanin wai ni ma zan mutu? Ka ma bar wannan tunanin. Dan ni babu tsinannen da zai hana ni rawar gaban hantsi sai kwanana ya ƙare. Ba zan mutu yanzu ba insha Allahu. Su ma wa'incan duk kwanansu ne ya ƙare, shi ya sa kwantar da hankalinka, ni kam na ɗebo kwanaki da yawa. Tashi ya yi zaune tun da ta fara magana saboda yadda ya ji maganar na fita babu wannan shagwaɓar. Sai tsantsar ƙwarin gwiwa da karsashi. Eh, da fa gaske take. To Allah ya sa Aisha, da na fi kowa farin ciki. Kuma karatu sai kin kai duk matsayin da kike so insha Allah. To sai an jima, ni fa na gaji yau. Ka gaida min da mama. Zuba ma wayar ido ya bayan ta kashe, a ikon Allah. Ta kashe sai ka ce ita ta kira ni, kai. Wannan yarinyar sanin daidai ɗinta sai Allah. Ya Ubangiji, kai ka jarabce ni da son wannan baiwa taka, Allah ka daidaita tsakanina da ita. Ka karɓaɓi zamanmu, Allah ka sa abokiyar zamana ce, Allah ka amince min ta zama uwar dukkan yaran da zan haifa. Shiri na musamman yayuna ke yi min domin kun dai san al'adar Hausawa ta gyaran amarya. Cikin kwanakin nan kullum sai dakta ya kira ni, haka maman shi da abban su kullum sai mun yi waya. Da alama su ma sosai suke so na don na lura da irin kulawar da nake samu daga gare su. Har zuwa yanzu babu wata jituwar kirki tsakanina da shi don da wuya ya kira waya a gama ta ba tare da mun yi faɗa ba. Shi kanshi har mamakin kanshi yake yi da yake biye min mu yi faɗan. Tunda lokuta da dama Salim yakan yi mishi faɗan hakan. Zaune yake cikin ofis ɗin shi, fayil ɗin wata yake dubawa da infection ya yi ma mugun kamu. Bai kai ga ganin wurin ba amma tsabar yadda awon ya nuna tana cikin mawuyacin hali, haka kawai ya ji tsigar jikin shi ta tashi. Dan dama fa shi shegiyar ƙyama ce da shi, shi yasa tana mishi bayani ya fara tura ta awo. Ringing ɗin wayar shi ya dakatar da shi daga magungunan da ya fara rubuta mata. Ajiye wayar ya yi bayan ya ɗauka amma kuma zai ji dukkanin abin da za a ce. Mijin ya Fati, ina yini, ya aiki? Alhamdulillah ƙanwar Fati, me kike so ne? Na san dai haka kawai ba za a kira ni ba a daidai wannan lokacin. Allah ya sa ba yawo za ki ce za ki je ba. Cikin shagwaɓa na fara magana, wai kai don Allah shi kenan babu halin in kira ka sai ka ce wani yawo za ni, in kuma ban kira ba ka ce ban yi maka biyayya ba. Ni san ba na son haka. Sam ban san kalar ka ba. Murmushi ya saki kafin ya ce to yi haƙuri, yanzun dai ina ofis, gaya min me ya faru. Dama wajen malam zan je yau shine zan gaya maka. Dariya kawai ya kafin ya ce to shikenan, Allah ya tsare, amma ban da kaiwa dare. Dan Allah ƙila gobe in biyo masu kawo lefe mu zo tare. A'a, ka ji ka, ka zo ka yi me? Gaskiya kar ka zo, kai zaman ka kawai. Ko kunya ma ba ka ji har faɗin za a kawo maka lefe kake? To ni dai babu ruwana don ko ka zo ba ganina za ka yi ba. A tashi aiki lafiya. Wani shegen tsaki ya saki lokacin da ya ga ta kashe wayar. Wannan yarinyar na wulaƙanta shi wallahi. Shi fa ba a yanke ma waya amma ita kullum a haka suke rabuwa. Ko da shi ne ya kiran kuwa. Da sauri ya lalubo lambar ya danna mata kira, sai da na ga za ta yanke sannan na ɗaga. So nawa zan yi miki kashedin kashe min waya? Ya matsa fuska dai. Ni dai ina mamakin kalar haƙurin ya Fati wallahi. Duk yadda kai mishi sai ya ce ba kai daidai ba. Ban san ya aka ta iya zama da shi ba. Ka ji ka da wata magana. To kuɗinka ko nawa, ni ce fa na kira kuma na gama magana na yanke. Sai kuma ya zama laifi? Kai ni fa wallahi ni ma nan da ka gani Ƙwalluwar kaina ce, bar ganina da ƙaton hijab koyaushe. Kuma yanke wayar na ina hararar ta kamar ita ce ta yi min laifin. A maimakon ya ji haushi ko ranshi ya ɓaci, sai ma wani nishaɗi da ya ji ya dabaibaye shi. Shi ya sa ya fara sakin murmushi ba tare da ya yi niyya ba. Ganin yarinyar na kallon shi ya sa shi haɗe girar sama da ta ƙasa ya ci gaba da rubuta mata magani don bai yi niyyar duba yanayin ƙurajen da ke gabanta ba. Balle ma wannan wayar da ya yi gaba ɗaya sai ya ji kasala ta sako mishi. Sati 2 ki dawo. Ki kula sosai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.